Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 99. Muka shiga mota, shi kuma Abdallah ya tafi da Simina zai kai su Islamiyya. Nan na ce ma ya Taufik dan Allah mu biya gidan siya Mutallib. Da ya ƙi yarda, sai kuma ya amince. Ko da muka isa, Salima da Ummi sai Daɗi muka iske, sun yi murnar ganin mu sosai. Haka muka yi fira gwanin burgewa, sai dai ya Mutallib bai nan, ya je Indiya. Mun jima Daɗi yana mana addu'a, haka ma Ummi. Sai 5 ɗin yamma muka tafi suna mana addu'a. Gidan Ummi muka sauka, nan aka dasa daga inda aka tsaya. Da yake jirgin dare za mu bi, sai ƙarfe 11 dare jirgin mu zai tashi zuwa gida. Haka kuwa aka yi, ko da muka je wajen bodin aka yi sikelin kayan mu, sai da muka biya domin sun fi 20 kg. Haka muka gama, sai 12 na dare jirgin mu ya tashi, har Allah ya sa muka iso. Usama ya zo ɗaukar mu. Sannan muka isa gida, kowa ya gaji. Wannan kenan. Washe gari da misalin ƙarfe 1 muka shirya muka je gidan Alhaji Munzali, kakan ya Taufik. Tunda muka shigo falon shi yake farin cikin ganin mu. Haka ma iyalan shi. Sane da zuwa suke mana, musamman shi da ke kishingiɗe yana hutawa. Zama muka yi baki ɗayan mu a gefen shi, ni dai kaina na ƙasa ina wasa da yatsun hannuna. Sannun ku da zuwa ‘'ya'yana. Husaini na, yau kai ne tafe da iyalinka? Ya yi maganar fuskar shi ɗauke da murmushi. Ai kuwa Alhaji ta zo ta gaida tsoho mai ran ƙarfe. Kaga amarya ta kyakkyawa ko? Dariya aka yi inda wata tsohuwa ke cewa, ina ai duk kyawun ta bata kai ni ba. Kake wani kuri. A'a gwaggo, ai ko ƴar mu ta fi ki kyau. Cewar wani dattijo mai kama da abban ya Taufik. Ina matana? Ina matana sun fi wannan kyau. Nesa ba kusa ba. Dai na zuga shi kaji? In ji Alhaji Manzalin. Dariya haka ya dai tsohon nan yayi ta tsokanar mu da wasa da dariya. Kowa sai jin daɗi yake yi, haka aka yi ta zuwa sashen Alhaji. Kowa yana son ya ga matar Taufik. Ni dai kunyar su nake ji, banda Alhaji Munzali da ba ruwan shi domin 'ya'ya yake ɗaukar mu. Alhaji Munzali dattijo ne ɗan kimanin shekaru 100 da ɗauriya a duniya. Farin barumaye ne kyakkyawan gaske, domin yana kama da ya Taufik kwabo da kwabo, dan dai shi ya tsufa. Alhaji Munzali ya kasance mai wasa da raha, duk da ya tsufa amma hakan bai hana shi gane 'ya'yansa da jikokinsa ba. Ko da ya manta in dai an ce wane ɗan gidan wane ne, zai gane mutum duk da yawan shekarunsa. Matan Alhaji uku da tarin 'ya'ya mata da maza. Ya Taufik ya ce mu je mu gaida sauran dangi, amma Alhaji ya hana, sai dai ya ce duk mai son ganin ta ya zo ya ganta a sashensa. Ai ko wa'anda kenan haka suka zo har gida suka ga Aminatu. Ranar mun jima muna fira da Alhaji har mun kusa dawowa. Ya Taufik ɗan shafi ƙeyarsa ya ce, Alhaji, dama ina neman wata alfarma gare ka idan babu damuwa. Murmushin manya ya ce, ina jin ka Hussein, menene? Dama ina so ka sa baki don Allah ka ce Abba ya bar ni in tafi da matata wajen aikina. Dan shiru Alhaji yana nazartar jikan nasa, sannan ya ce, ban gane wajen aikinka ba. Dama ina aka taɓa yin haka? Miji na wani gari, mata na wani gari. Ai ka tafi da matarka sai dai in ba halin hakan ne. Amma inda kana da yanda za ka yi, ai ƙafarka ƙafar matarka, don haka kada ka damu. Amma ba nan Kaduna kake aikin ba? A'a Alhaji, ai na ajiye aikin da nake yi yanzu. Ina aiki a kamfani a ƙasar Turkey. To na gane, duk da haka bai kamata matarka ta yi nisa da kai ba. Kuma in ban da abin Muntari, a wanne dalili ma zai ce haka? Ka ga anshi wayar nan, kamo man shi yanzun nan. Amsar wayar ya Taufik ya kira Abba yana ɗagawa, ya miƙa wa Alhaji. Ni dai ina gani ƙarfin hali irin na ya Taufik. Alhamdulillah, dama ina son in shaida maka na kashe wannan maganar. Ka bar Hussein ya tafi da iyalin shi wajen aikinsa, kana ji na? Baba, ba wai na ƙi yarda ba ne. Na ga yarinyar nan tana buƙatar kulawa kasancewar tana da ciki. Shine na ce Maryam ta kula da ita, ka ji dalilina. Dakata Muntari. An gaya maka shi Husainin ba zai iya kula da iyalin nasa ba ne? Eh. Don haka ka bar wannan maganar ya tafi da matarsa duk inda zai je, kana ji na? To Alhaji, yanda ka ce haka za a yi, ka yi haƙuri. Shikenan, Allah ya maka albarka, ya shirya zuri'a baki ɗaya. Amin Alhaji, na gode ƙwarai. Sassan yana ajiyar zuciya ya Taufik ya sauke. Yana kallon Alhaji ya ce, kai kuma sai ka kula da kyau, ka ji abin da mahaifinka ya ce. Allah ya tsare ku, ya kai ku lafiya, ya sa ku dawo lafiya, ya ba ku abin da kuke nema baki ɗayan ku. Amin Alhaji. Da haka kowa ya fara tafiya kasancewar ana kiran sallah. Ni ma sallah ne, sai gab da magariba muka wuto gida. A gaggauce ya Taufik ya sa na fara fakin kayana. Kusan duk shi ya baɗa man kayan buƙata. Haka shi ma sai kusan 12 muka kwanta cikin farin ciki. Washe gari. Da safe mom ta ce tana neman mu. Muna gama shiryawa muka tafi. Falo muka tadda ta tana waya, zama muka yi, hannuna ta riƙo. Ta zaunar da ni gefenta. Tana gama wayar ta kalle ni kallon da ke nuna tsantsar so da ƙauna irin ta iyaye ta ce, yauwa Hussein, na ji daɗin zuwan ku. Dama ina son in baki wani saƙo ne, sannan in ƙara tunatar da ku wasu abubuwa masu muhimmanci. Kaga Taufik, mahaifinka ya amince zai barka ka tafi da Aminatu ba dan ya so ba, dan dai kawai umarnin Alhaji ne.
Don haka ka kula da yarinyar nan sosai kuma ka dinga fita haƙƙinta, musamman abin da ka san tana so. Ke kuma mamana, ki ma mijinki biyayya ko yaushe, Allah ya maku albarka. Amin muka amsa. Riƙo hannuna ta ce mu je ɗaki, ina son ganin ki ƴata. Wato mom, yanzu dai baki ji da ni, komai sai ki ce ƴarki ko? Shikenan, ni ma ai ina da mamata mai sona. Ya maganar wai shi mai kishi. Murmushi mom ta ce i na ji, mu gani a ƙasa ana ta sabo wake ta tsoho. Wato mom, ni ne tsohon kenan. I mana, da baka sani ba. Shikenan mom, tunda baki ji da ni. Wayar shi ya ɗaga ce Usama, ka kawo kayan cikin side ɗin mom. Mu dai sama muka yi, muna shiga ɗaki mom ta zaunar da ni gefen gado. Ja wata loka ta fiddo wata leda sai jarka ta ce, ‘yata, kin ga wannan magani ne, ki dinga sha a cikin madara, shi kuma wannan da zuma za ki haɗa shi, aƙalla ki sha shi sau 2 a rana. Insha Allah zai ƙara maki cikakkiyar lafiya, sannan za ki ƙara samun kuzari. Don haka ki kula ki yi amfani da su yadda na gaya maki. Insha Allahu mom, zan kiyaye, na gode ƙwarai. Sannan wannan na jarkar shi ma kama ruwa za ki yi, shi ma zai ƙara miki lafiya, kin ji? Shi ma amsa nai ina jin daɗi a raina. Na ce Allah ya bar min ke mom ɗina, na gode ƙwarai. Amin ƴata. Haka ta bani shawarwari iri-iri, musamman na rayuwar aure na kamar na aure na kamar ba surukata ba. Mun jima sannan muka yi sallah muka dawo ƙasa. Ba mu jima ba ya Taufik ya shigo da ya Samir nan ya ce, Mom, ga tsarabar anka, in ji mamana. Kai amma mun gode, Allah ya saka da alkhairi, gaskiya mun ji daɗi ƙwarai. Samir, ku fiddo kayan ciki a bawa kowa nasa. To mom, cewar ya Samir. Gaida shi ne ba mu jima ba muka tafi. Mom ta mana rakiya, muna fita mun ɗauki hanyar gida, muka ga ya Tarik shi ma zai zo gida. Wani muka yi mashi sannan muka wuce. Muna isa gida na adana abin da mom ta bani cikin bakin. Zama nai sai kuma na ɗauki wayata na kira Abdallah. Kira na biyu ya ɗauka, bayan mun gaisa na ce, Abban Mina, da fatan kana lafiya. Lafiya lau amaryar ƙamshi, ya gida? Murmushi nai na ce alhamdulillah, ya ‘ya'yana? Suna lafiya ƙalau, suna gaida mominsu. Ina amsawa. Ɗan shiru na sai kuma na ce, Abban Mina, daman ina son in maka wata magana, sai dai ban san ya za ka ɗauki maganar ba. Ina jin ki, ki faɗi maganar ki, kar ki ji komai. Sassan yara jirya zuciya na shiɗe a ɓoye na ce, magana aurenka da Rahima ce, shine na ce bari in maka magana. Abdallah, ya kamata a ce ka yi aure zuwa yanzu, ka ga bai kamata a ce kana zaune ba mata ba. Shiru ya yi na ɗan lokaci sai kuma ya ce, Aminatu, ba wai na ƙi bin umarnin iyayenmu ba ne, sai dai a halin yanzu ban jin zan iya wani aure gaskiya. Numfashi na ɗan fesar na ce, kada ka ce haka Abdallah. Tabbas rashin Husna babban abu ne, amma a da ita ce take buƙata a gare mu. Sannan aurenka na da matuƙar muhimmancin gaske ko don 'ya'yanka. Haka ne, ina jin nauyin auren Rahima, hakan na tuna mani raɗaɗin rasa matata. Ni dai ki haƙuri, ba zan ƙara aure ba. Shiru na ina nazari, na ce kaga babu yin mu wannan maganar, kuma ya kamata ka ɗauki ƙaddara, kada ka manta Rahima yarinyar kirki ce, sannan kuma ita kaɗai ce tafi dacewa da kai, sannan za ta maye maka gurbin da ka rasa. Wannan karan nan nauyi ajiyar zuciya ja ce, Aminatu kenan. Ban ji akwai wata ƴa mace da za ta iya maye min gurbin matata ba. Sannan a halin yanzu ban da wani buri da abin da na sa a gaba irin in inganta rayuwar ‘ya'yana. Ko su kaɗai Allah ya raya ma na ci ribar rayuwa. ‘Ya'yana su ne kowane burina. Zan tsaya tsayin daka in kula da duk wasu buƙatu na ‘ya'yana insha Allah. Gaskiya ne, sai dai ka sani duk yadda ka kai ga renon ‘ya'yan nan ba kamar mace ba, sannan Rahima ta kaɗai ce za ta iya maye maka wannan gurbin, kuma tana da hankali da tunani. Na tabbata za ka ji daɗin zama da ita insha Allah. Na ji abin da kika ce, sai dai ina son ki bani lokaci. Za ki ji ni. Sannan kina ganin ita Rahimar ta amince da wannan maganar kuma za ta yarda ta auri mijin yayarta? Ita ma hakan take a wajenta. Tana ganin ba za ta iya rayuwa da mijin ‘yar uwar ‘yar mijin ‘yar yayarta ba. Sai dai ka sani ranar dole sai dole ne, kuma za ta so ta rungumi zuriyar ‘yar uwarta. Shikenan, komai kenan dai za ki ji ni tunda har wannan lamarin ta biyo ta wajenki. Wani irin daɗi na ji, na ce na gode ƙwarai. Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya mamar ganya Asma'u rahama, ya gafarta mata kurakuranta, kuma Allah ya shirya zuri'ar mu baki ɗaya. Amin ya rabbi. Wai ina angon ƙamshi? Murmushi na ce ya fita, ina gaishe shi. Zai ji insha Allah. Da haka muka taɓa fira sannan na kashe wayata. Ci gaba da haɗa kayana na wannan kenan. Jai. Bayan lokaci mai tsawo a gidan yari, Hajiya Mafida ce wajen iyalanta suka kawo mata ziyara. Sajida, Samir, Samira, Firdausu, Zakiya, Anti Wasila har da Fatash a cikinsu. Tunda suka ga mahaifiyarsu a cikin mawuyacin yanayi, hankalinsu ya masifar tashi. Kuka suka fara baki ɗayansu. Mami, me ya same ki aka maka ganki cikin wannan mawuyacin yanayin? Don Allah ki gaya mana. Cewar Samir da ke kuka.
Ita ma mamin kukan take tana tausayin kanta da kanta ta ce, kun ga halin da na tsinci kaina? Kun ga na koma? Ku kalli jikina yanda ya lalace. Ga lalura ina fama da ita. Kowa ya guje ni, hatta ƴan uwana prisoners ƙyamata suke yi suna hantara ta. Haka aka ware man ɗaki ni kaɗai kamar mayya. Na shiga uku na. Ta ida magana tana aza hannayenta bisa kai tana kuka kamar ranta zai fita. Me ya same ki kike fidda wannan mugun warin? Ya aka yi wannan lalurar ta same ki dan Allah? Ki mana bayani, ba za mu jure ganin ki a cikin wannan yanayin ba. Mami, ga rayuwar kunci kina fama da ita. Ga lalura, me ya same ki mami? Firdausu ta mata tambayar a raunane. Wallahi ba zan iya gaya muku takamaiman wannan lalurar ba, amma na san koma menene yana nasaba da alhakin mutane. Na jima ina aikata miyagun ayyuka, musamman a gidan mijina. Na kasance mara tausayi da tsoron Allah. Tabbas ban kasance mai kyautatawa ba a cikin rayuwa ba. Kuka sosai suke yi, kowa zuciyar shi ba daɗi, musamman Samir, hatta Fatash sai da ta zub da ƙwalla tsabar tausayin halin da mami ta tsinci kanta. Ga azababban wari da take yi mai masifar ɗaga hankali da birkita hankalin kowane ɗan adam. Su kansu dan dai an ce uwa na uwa, da ba za su iya kusantar ta ba bare har su yi magana mai tsayi da ita. Mami, na imani da Allah, Ubangijinmu ba zai taɓa ɗaura mana abin da ba za mu iya ɗauka ba, domin wannan lalurar ba ta Allah da Annabi ba ce. Ki yi tunani ko akwai abin da kika yi da ya janyo miki wannan lalurar. Ki gaya mana ko mun san abin yi, cewar Sajida, ita ma kukan take. Shiru mami tai tana nazari ta ce ba zan iya tuna takamaiman abin da ya jaza min wannan warin ba. Abin da na sani, na aikata abubuwa da yawa, kin ga ban san asalin wannan lalurar ba gaskiya. Shiru kowa ya yi. Sai ajiyar zuciya da suke shiɗewa suna mai tsananin tausan uwar tasu. Wasila ta ce, Anti Mufida, ina zargin wannan lalurar taki tana da nasaba da wani abu da muka shuka ba ko shakka. Baki ɗansu suka haɗa baki wajen cewa menene? Numfashi mai tsayi ta ja sannan ta ce akwai wata rana an ta aike ni wajen boka akan tana son ya tarwatsa tsakanin Aminatu da Hussein. Ko da na gaya mashi buƙatar mu, sai dai abin da ya gaya mana shi ya bala'in ɗaga mana hankali. Buɗar bakin shi sai cewa ba zai iya yi mana wannan aikin ba saboda tsakanin Amina da Hussein akwai rabo mai ƙarfi kuma ba wanda ya isa ya hana faruwar auren su. Sannan ya shaida mana cewa duk wanda ya shiga tsakanin lamarin zai iya mutuwa ko ya haukace, don haka ba zai iya ba sai dai ilimin gaibu wanda Allah kaɗai ya bar ma kanshi faruwar lamarin. Wanda na dawo na sanar ma anti yanda muka yi da boka, sai cewa ta bata amince ba, don haka mu tafi tare. Bayan sati muka koma, muna zuwa muka sake gaya mashi buƙatar mu. Sake maimaita mana abin da ya ce mana yayi. Buɗar baki anti Wasila, anti sai cewa ta yi, boka ba amince da wannan maganar ba, don haka ina son ka lalata ma lamarin nan. Idan kuma hakan ya gagare ka, ina son ka tura mata wata lalura wadda za ta sa ya tsane ta kwata-kwata, kaga mun lalata alaƙar su. Shiru boka ya sai kuma ya ce za mu tura mata lalurar warin jiki wanda zai sa ya tsane ta ko sunanta bai san a kama. Kin ji abin da za mu yi mata, hakan yi maki? Yi maka haɗa baki wajen furtawa. Shikenan, ku je komai kenan, za ku ga sakamakon wannan aikin, ku saurare ni. Wanda muka koma gida haka muka yi muna tsara yadda za mu cika burinmu. Bayan wani lokaci da ya shuɗe muka sake jin shiru kamar aikin namu bai ba. Shi yasa muka sake komawa, ko da muka je muka sake yi mashi maganar buƙatar mu, sai dai abin da ya sake faɗa mana har ya fi na farko ɗaga mana hankali. Hajiya, mun yi aiki sai dai an samu matsala. Yarinyar nan Amina ba yanda ba mu yi ba don aikin mu ya kama ta, sai dai abin ya faskara saboda ita ɗin mai yawan tsayuwar dare ce, sannan kullum tana yawan lazimtar ambaton Allah. Wannan dalilin yasa aikin ya ƙi tasiri gare ta, sai dai aikin mu bai taɓa faɗuwa ƙasa banza ba. Komai daren daɗewa, ko da za a yi shekaru 100, idan aikin bai faɗa kan Amina ba zai koma kan mai shi. Tabbas hankalinmu ya kai makura wajen tashi, sai dai lokacin idanunmu sun rufe ba mu da buri sai mu ga Amina ta wulaƙanta. Anti ta ce mun amince, na imani dole aikin nan sai ya ci Amina ko ma yaushe ne. A'a Hajjaju, ba lalle ba, domin ita yarinyar nan ko ba ta da tsarki ba ta daina ambaton Allah, zuciyarta mai kyau ce kuma Allah shi ke mata gata. Sannan ki sani faɗa da ita kamar jayayya ne da Ubangiji, tunda shi ne gatanta, sannan kuma duk abin da zai wanzu akan Amina sai ya faru da ita. Sannan ki aje makaminki, kuma aikin nan idan bai sauka kan Amina ba zai dawo gare ki komai daren daɗewa, musamman idan alƙadarin ki ya kare. Dariya anti ta yi lokacin tana ji da isarta girma nasaba da kuɗi, ta ce ba ko alkadarin Mufida Shehu ba zai taɓa ƙarewa ba har abada. Da haka muka taho bayan ta aje mashi maƙudan kuɗaɗe. Daga lokacin ban ƙara sanin planet ɗin anti ba, sai da aka yanke ma Aminatu hukuncin life prisoner. Ko da na tambayi anti cewa tai su ne suka haɗa komai kuma ita da fitowa gidan yari har abadan abada. Daga lokacin sai hankalinmu ya kwanta ganin Aminatu na gidan yari, sannan Taufik ya farraƙa ba zai dawo gida ba. Bayan shuɗewar wani lokaci mai tsawon gaske, Har mun rufe babin rayuwar Amina da Taufik, sai gashi ya dawo gidan Ayam. Lalle hankalinmu ya ɗigunzuma, musamman anti, saboda ta ji Taufik ya ce zai ɗaga ƙara, sai ya ƙwatar ma Aminatu haƙƙinta, sai ya wanke ta a idon duniya ko da zai rasa komai nashi. Ranar da ya dawo, anti ta sake tada ni na je wajen boka. Ko da na shaida mashi halin da ake ciki, cewa ya na gaya muku wannan lamarin ikon Allah ne, ban da ikon taimakon ku, don haka ba ni ba sake muku aiki. Lallai zuciyata ta zafafa. Take na gaya wa anti saƙon boka. Sai da sati za ta yi muka koma tare, sai dai abin da na gani ya masifar ɗaga min hankali matuƙa. Mun ɗimauta gami da razana da muka yi tozali da gawar bokan namu a wulaƙance, rai yayi halinsa, banda tsutsotsi ba abin da ke fatali da gangar jikinsa, ga wari da ya kaure wajen. Dole muka dawo gida, hauka ne kawai ba mu ba a wannan ranar. Juyawa ta ta kalle su daga bayan da ta ba su ta ce, ba ko shakka anti, wannan lalurar tana da nasaba da aiki da asirin da muka tura wa Amina, shine ya juyo kanki, shi yasa kike wannan bala'itaccen warin mai zautarwa. Kuka suke sosai baki ɗayansu. Samir ya ce, amma kin zalunce mu anti Wasila, muna da na sanin kasancewar ki ƙanwar uwanmu, domin ke ba 'yar uwa ce ta rufin asiri ba. Me yasa tun lokacin baki sanar mana halin da mami ta jefa kanta ba, sai yanzu da komai ya lalace? Ba za mu taɓa yafe miki ba har abada. Kai ya Samir, kuna tsammanin alhakin nan kan anti kawai zai sauka? Ni kaina ban san abin da zan girba ba nan gaba. Tun ranar da aka kama antina na sa raina ɗaukar fansa akan Aminatu. Ban zaune, kullum ina bin bokaye da malamai akan a haukata min Amina, domin ba ta ƙare rayuwa gidan Taufik a matsayin matarsa ta aure, tunda har ta yi silar rayuwar anti gidan yari. Hakan kuwa aka yi. Yanzu haka na aika ma Amina baƙin asiri. Duk yadda ta kai ga tsayuwa wajen neman kariyar Ubangiji, na tabbata akwai ranar da za ta gaza. Daga wannan ranar asirin da na mata zai kama ta, kuma za ta haukace ta bi duniya. Wallahi al'azim na tsani Amina da dukkan zuriyarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka ɗauka baki ɗayansu. Bismillah.